Da wannan suna alakanta wannan sihiri da suke yi da Yasin. Wannan zalunci ne aka yi ma Yasin. Ba ita ba, Alƙur'ani gaba ɗayansa rahama ne ga mutane. Da haka ba a amfani da Alƙur'ani a cutar da wani. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Mun fahimci wannan? Sannan akwai hadisai wanda ba su inganta ba wanda suka zo game da falalar wannan sura. Shi ya sanya manyan malaman tafsiri suka tabbatar da cewa babu wani hadisi wanda ya inganta wanda ya zo ya ambaci falalar surar Yasin. Babu hadisi ko ɗaya wanda ya zo na falalarta. Amma daga cikin hadisan da suka shahara wanda ba su inganta ba akwai maganar da ake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce komai yana da zuciya, to zuciya Alƙur'ani ita ce Yasin. Wannan hadisin bai inganta ba. Hakanan daga cikin waɗanda ake faɗa akwai maganar cewa idan mutum ya mutu, kafin a binne shi a karanta mai Suratu Yasin. Wannan shi ma bai inganta ba a hadisi ingantacce. Mun fahimta? Da haka ita Suratu Yasin ba ta da bambanci da Suratu Faɗir wanda muka fito yanzu. Duka Alƙur'ani ne, matsayinsu ɗaya da Alƙur'ani. Ana karantawa ne a samu lada, ba a karanta a yi wani sharri da ita ba. Allah ya tsare mu kuma Allah ya shirya da mu. Wannan sura tana da ayoyi 82 ko 83. A cikin wannan sura za ta ba mu labarin tashin alkiyama wa ahwaliha da kuma halayen kiyama din, daga wannan halin zuwa wancan, daga wannan zuwa wancan, har zuwa lokacin da za a zartar wa kowa da hukunci, wanda zai tafi aljanna a ce ya tafi aljanna, wanda zai tafi wuta ya tafi wuta. Wannan sura.